Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau, sannunku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna shirin karanto muku littafin nan ne dai mai suna Rumasa'u, wanda Safiya Mr. Jeman ta wallafa. Ku kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto muku shi. Sai dai kada ku manta da danna mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ƙayataccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. Rumasa'u kashi na 38. Numfashi Momi ta ja tare da rufe yaron, fuskanta jiƙe da ruwan hawaye, yayin da Umma ta ƙanƙame ta tana wani irin sauke ajiyar zuciya, jikinta na rawa tamkar wacce ke jin sanyi. Ba na son shi, na tsane shi, tsana mara misaltuwa, tun da ya sanadiyar hukunta min mahaifiya mai ƙaunata tun kafin in fito duniya. Wallahi idan na gan shi sai na ajalinsa, sai na zage sa ido biyu, sai na tsi. Rufe mata baki Momi ta yi, rufe mata baki da Momi ta yi, yasa abin da ta yi niyyar faɗi ya koma ciki. Wani ihu ta ƙwalla, Momi ta rungume ta, tana tofa mata addu'a. Zuwa can Momi ta koma ambatar la haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Take Umma ta amshe ta soma maimaita cikin ciccira, wani ta kai wani ƙarshe, wani ba za ta kai ƙarshe ba. Take take sake shi ta ɗauko farko, tun tana yi a fili har ta koma a zuci. Haka Momi ta jure ci gaba da tofa mata addu'a har sai da ta ji ta duk alamun barci ya ɗauke ta. Tamkar ƴar haka ta ɗauke ta ta kai saman gado ta shimfiɗe ta rufe ta da bargo, sannan ta shiga wanka. Ta fito ta yi shirin barci, ta zauna gefen gado riƙe da wayarta. Rubutu ya yi gajere ta tura, ta kuma yin wani ta tura, sannan ta hau gadon ta rungume Umma ta sake tofa mata addu'a, sannan ta shafe mata jiki. Ta lumshe ido tana hasko rayuwar da mahaifiyar Umma ta yi a gidan mahaifin Umma, tamkar an kunna mata kaset. Siririn tsaki ta ja cike da takaicin halin wasu sokayen mazaje masu saka alkhairi da sharri. Tabbas Dota ta yi gaskiya da ta ce idan ta karanta labarin da kanta za ta iya rasa numfashinta. Haka dai Momi ta kasance tsawon dare tana zancen zuci, ganin bacci bai da niyyar ziyartar idanunta, sai ta sauka ta ɗaura alwala ta soma jera nafila. Cikin sujada ta takan jima wurin roƙawa mahaifiyar Umma gafara tare da Umma akan samun sanyin zuciya gami da juriya. Bayan ta sallaci subahi sai ta tashi Umma don ta yi sallah. Aikan ta farka da kuka tana kawai filo duka da iyakacin ƙarfinta take faɗin, sai na kashe shi tunda baya son mu, ni ma ban son shi, ko ba zan yafe masa akan cutar mu ba. Dota, meye haka? Kin samu taɓin hankali ne hala? Momi ta furta cikin jijjiga ta. Cak ta tsaya da buge-bugen da take yi ta tsira wa Momi ido. Relax my daughter, abinda bai faru ba ake ciwo alwashi, amma abinda ya riga ya faru haƙuri ake yi, ta ambata cikin taushi. Ni ba zan haƙura ba Momi, wallahi ido na idon mijin mamana, sai na kashe shi har lahira, dan shi ba mahaifina ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani? Daughter na son fin ƙarfi na? Wallahi da na san haka zaki idan kin ji labarin cikin diary ɗin nan, da ba zan bari ki san da shi ba. Momi, ki haƙuri, amma wallahi ƙirjina ciwo yake min. Ina jin tsanarsa fiye da wanda nake yi wa wanda ya keta min haddi. Ban son shi a mahaifi, dan bai cancanci zama ubana ba. Ya salam. Daughter, kina son in fita hanyar ki ko? A'a Momi na. To ki ari haƙuri ki sanya a ruhinki. Ki aiki da zancen marigayiya inda ta ce ki zama mai biyayya ga duk wanda ya zama mariƙinki ko wanda ya girme ki, wanda ka fiya banda kafiya, kin ji my daughter? Langaɗe kai tayi tana ci gaba da kuka mai sauti. Mahaifinki mahaifi ne, ban son jin kina kalamai mara kyau a kansa. Gudun kada ki ɗauki zunubi, kin ji babyn daddy? To Mommy. Kama ni in shiga toilet, jiri nake gani. Ga kaina kamar zai fice daga jikina saboda ciwo. Daughter, ki taimake ni kada na rasa ki kamar yadda na rasa Masa'uta. Mommy ta furta muryar tana rawa. Insha Allah ina tare da ke Mommy. Ba zan rabu da ke ba. Sai bisa ƙaddarar Allah wacce ba mu da ikon kauce mata. Na gode my daughter, taso mu je ki soma yin wanka. Ko kuzarinki zai dawo. Zama ba ma zai dawo ba tunda na fito daga tsatson ɗan ta'adda. Bakinta Momi ta buge, shafa wurin kawai ta kuma cewa, wannan ya kamata in yi shari'a da shi. Ba kya jin magana ko daughter? Momi, ki yi haƙuri ki bani na fidda kalaman da ke zuciyana kada su zame min dafi. Momi bata kula ta ba, ta kama ta suka shiga bathroom. Ta haɗa mata ruwan wanka, amma ganin yadda take tangaɗi dole yasa ta sanya.
Ta mata wankan, ta rufo mata babban tawul, ta riƙo ta suka fito. Doguwar riga ta zura mata, ta zaunar da ita saman prayer. Oya, yi sallah a zaune ai lalura ce. Da kai ta amsa, ta gyara zama tare da tada iƙama. Tana idarwa ta zume ta kwanta, hannunta dafe da ƙirjinta. Sai numfashi take ja tana motsa baki, alamun addu'a take yi. Sallamar Hamid ya sa ta buɗe ido wanda suka koma jajir, ta zuba masa ba ko ƙiftawa. Durƙusawa yayi a gaban Momi a gabanta, Momi na tsaye a bayansa. Ya miƙa hannu ya kama shoulder nata, ya tashe ta zaune, ya jingina ta da gado. Hawaye na bin kuncinta. Handkerchief ya ciro aljihun jacket ɗin jikinsa ya soma share mata. Hawaye yana girgiza mata kai. Lumshe ido ta yi tare da jin numfashi, ta yi nufin komawa kwance, ya tare ta da hannunsa na dama. Me ke miki ciwo? Ya furta cikin raɗa dab da kunnenta. Hannunsa ta kamo ta ɗora a saitin zuciyarta. Lumshe ido ya yi tare da janye hannun. Ya miƙe tsaye ya fuskanci Momi. Zan ɗaura mata drip kafin na gano inda matsalar yake. Uncle, ban son ka bar ni a haka. Uncle, ban so ka bar ni a haka. Allah daughter na. Na kuma jin bakin ki sai kin gamu da ni. Oya Hamid, yi mata abin da ya dace. To Momi. Yana sanya mata drip, ba jimawa barci ya ɗauke ta. Momi, yanzu ya kike ganin za mu yi da rigimar ta? Ya ko za a yi in banda nasiha za mu dage da yi mata wanda zai sa ta sauko ta amshi ƙaddarar ta. Haka ne, amma ni kaina na tsani mahaifinta matuƙa, kuma zan tafi Jigawa yau don yin ido biyu da makirin. Bakinsa ta kawo ma duka ya gubce yana dariya. Cikin danno masa harara ta ce, Hamid, da sauri haka? Yi Momi, domin ina son ganin walwalar Ruma ya dawo. Kana ganin neman babanta shine hanyar dawowar farin cikinta? A'a, to in haka ne ka bar tafiyar Jigawa, ka tsaya ka kula da lafiyarta. In ya so idan ta warware sai ku tafi tare da ita. Su Hajiya Inna su ganta idan tana raye. Momi, kin ce Mami tana kan hanyar isowa? Na tabbata ba za ta bar Ruma ba. Kawai ki bar ni in tafi na gano idon munafuki. Kul ka koma kiransa da wannan sunan. Afuwan Momi. Allah ya kiyaye hanya, da fatan ka riƙe sunan mutumin da zaka nema. Ni na riƙe. O, sai ka dawo. To Momi. Ya amsa tare da ficewa yana waiwayen Ruma wacce ta koma fiyar da ita kamar wacce ta kwana zawo. Momi na kicin tana haɗa Ruma breakfast ta tsinkayi sallama Mami, fitowa ta tana amsa. Ina take? Abinda Mami ta ambata kenan idanunta jawo. Mami Little, ba dai kuka kika yi ba? Mami, Ruma kuka dole ne tunda kika sanar min da Beru ma jinin ƴar uwata ce Ruma Sa'u ce nake kuka, saboda na san ta rasu ba mu da rabon sake ganawa. Ga kuma Dada da Abu can suna kulufucin sanya ta a idanu. Kin ga kuka yanzu dole ne a gare ni. Haka ne kam, yanzu zauna ki huta kafin ta tashi bacci. Zama ta yi, sabbin hawaye na bin kuncinta. Tare nake da abinsu. Ta furta cikin jin haji. Ok, bari in sa a kai shi falon baƙi. Yanzu zai koma. Dama ya tsaya ku gaisa ne. Ok, to kirawo sai ya shigo. Mami ta furta tare da barin wurin ta sanya long hijab. Sai bayan ƙarfe 2 sannan Ruma ta farka, lokacin tuni Momi ta cire mata ɗan ruwan, dan ruwan ya ƙare tuntuni. Cikin nutsuwa ta tashi zaune tana shafa goshinta. Baby na, ina ke miki ciwo? Mami ta ambata cikin kama hannunta. Mami, yaushe kika zo? Tun safe na iso ganin jini na. Mami, ina son ki, ina son Daddy, ina son Abu, amma ban son mu. Kul na cikin ambaci sunansa kai tsaye ba tare da sakaya ba Mami ta katse ta. Mami, ya zan yi da raina? Ta furta cikin gunjin kuka. Addu'a ita ce maganin dukkan kunci baby na. Kin gani ma ita na riƙe, gashi na kula da hankali na duk da ina jin kunci na irin rayuwar wulaƙancin da ƴar uwata ta yi wanda bai san halacci ba. Ban son san Mami, kuma na gamu da shi sai na kashe sa. A'a baby na, ba kyau ambatar kisa ga musulmi, kuma kin ga shi ya haife ki, bai dace ɗa nagari ya dinga kiran kalma mara daɗi ga wanda ya yi sillar zuwansa duniya ba. Mami, bai so zuwa ta ba, mama na ce ta so, don haka ita nake so ba shi ba, tunda dama ya ce ya bar mata ne. Baby na, kina son Momi ta yi fushi da ke ko? A'a, to ki daina ambatar kalmar ƙi ga mahaifinki. Shiru ta tana kallon Momi wacce ta haɗa rai. Na bari Momi na, tunda ba kya so, amma zan yi ta ambata cikin raina. Ba zan sake bari ya fito fili ba. Na kuma aminta ke jinin ƴar uwata Ruma ce, don haka take idan ta ce ba ta son abu to ba mai sanya ta ta amsa tana son shi, illa idan aka matsa sai ta ce ta bar abarta a fili sai a cikin zuciyarta. Ina cike da kewar Ruma Sa'u, yayata, abokiyar farin ciki na. Mami ta kai ƙarshen zancen fuskar ta cike da hawaye. Mami, ina son ganin Abu da Dada domin in cirewa.
Dada gurbin abin da mama na ta yi mata. Wallahi na rantse da Allah, duk yadda Dada ta so hakan zan kasance, sai na wanke mata laifin mama na. Zan mata biyayya ga duk abin da ta umarce ni. Baby na, ki kwantar da hankalinki. Dada da Abu sun yafe mata tuni, kuma a kullum suna mata addu'a alkhairin. Duk da ba su san bata duniyar nan ba. Mami, ki kai ni gare su mana. Zan kai ki, amma sai in su dadan ki sun amince. Momi na, ai za ku bar ni na bi ta ko? Ta furta cikin kama hannun Momi ta kife fuskar ta akai. I, amma bisa sharaɗin sai kin daina kuka, kin kwantar da hankalinki, kin dawo kamar yadda kike da mai yawan fara'a. Momi, anya zan iya dawowa kamar da kuwa? To, ba ki son tafiya Morocco kenan? Ina so, zan dawo insha Allahu. Hakan nake fata, my daughter. Za ta kuma magana Momi ta ɗaga mata hannu, ta tsuke baki tare da kwanciya a jikin Mami. Cikin raɗa ta ce, tun ranar da zan ganki jikina ya sanja, bugun ƙirjina ya tsananta, ruhina ta cika da tsoro, ashe zan haɗu da rabin ruhin mamata ne. Tabbas ni ma na ji hakan tun kafin in taso. Akan hakan har sai da Dada ta so hana ni tahowa a ranar saboda jikina yake a sanye. Ina son ki, Mami. Ni ma ina son ki, baby. Ina son ki, Momi na, ta furta cikin kallon idanun Momi. Ni ma ina son ki, my daughter, sarkin kuka. Murmushi ta yi wanda hakan ya sanya zuciyar Momi ta taho ta shafi sumar kanta cikin cewa, my daughter, wanke baki ki zo na ciyar da ke. To Momi, amma zan iya ci da kaina. Ke dai tafi ki wanke bakin ki, ina jiran ki a falo. Motsa kai ta yi ta sauka zuwa bedroom. Bayan sallar la'asar Umma ta dubi Mami wacce ke shan fruit salad tana ɓata rai kamar mai shan magani. Mami, ina son jin muryar su Dada. Ajiye bowl ɗin ta yi ta ce, baby na, surprise nake son yi musu. Don haka ki kwantar da hankalinki. Za ki gansu, saboda idan na haɗa ku yanzu Dada za ta ruɗe ta sanya Abu kawo ta Najeriya, wanda ni kuma ban shirya zuwanta ba. Saboda me? Hankalinta ne ke yawan tashi idan ta zo, shine dalilin ɗauke ta da na yi sadda na zo duba jikinta. To Mami, bani labarin yadda aka yi kika haɗu da Abu. Baby na, gyara zaman ki ji yadda aka yi. Matsowa ta yi kamar za ta koma cikin Mami. Suka haɗa ido da Momi, ta yi saurin sunkuyar da kai. Murmushi mai sauti Momi ta yi kawai. Mami ta yi gyaran murya ta soma da cewa, tun kafin Ruma ta haɗu da Munir nake da burin tafiya Morocco, domin ina yawan yi wa Abu Hashim zancen, sai ya nuna min Dada za ta shiga wani hali idan na tafi. To bayan duk abin da ya faru ya faru, sai na koma taruwa da Abu Hashim maganar tafiya. A nan ya mara min baya, ya taho da kansa ya sami Dada da zancen. Take kuwa ta amince, saboda ita ma tana da buƙatar mu san dangin mahaifinmu. Shi ya haɗa ni da wani mutum ɗan asalin ƙasar Morocco, ya ba shi amana ta kuma ya amsa tare da yi masa alƙawarin zai taimaka min har na sadu da dangina. To bayan jirgin mu ya tashi mun soma tafiya, sai na jiyo shi yana ba mutumin kusa da shi labari da Turanci. Wani ɗiyar karuwar matar nan ne wanda Larabawa ke yi wa ciki su liƙa, wanda bai ji ba bai gani ba. Don haka muna isa zai gudu ya bar ni, in ya so ni ma na soma karuwancin ba ruwansa. Sannan idan Abu Hashim ya tuntuɓe sa akan inda nake, sai ya sanar masa na shiga bariki kasuwanci. Na ce ya ƙyale ni, zan gaji mahaifiyata. Hakan ban bari ya kai ƙarshen labarinsa ba. Na cuke sa ina zagin sa ta uwa ta uba da Turanci. Ko jama'a da security suka nemi jin ba'asin rigima, abokinsa ne ya sanar musu abin da ya faru. Ni kuma na faɗi dalilin tafiyar mu tare. A take ya muzanta don bai san ina jin Turanci ba, sai da ɗaukan bani da gata. Zaman Saudiyya ya sa na sami hutu da ya gani a jikina, kuma ko masu gata ba kowa ne ke jin Turanci ba, saboda komi nasu Larabci ya fi rinjaya. Shine dalilin samun ƙwarin gwiwar ci min mutunci. Ya sha zagi wurin jama'a, a ƙarshe aka sanya shi dole ya bani haƙuri, kuma aka sanja mana wurin zama, inda aka kai ni kusa da wani baƙin fata. Ina ta kuka, abokin zamana yana saurare na. Zuwa can na tsinka yana magana da Hausa, inda ke cewa, Allah ya kawo miki mafita baiwar Allah, amma sam baki kama da marasa kamun kai ba. Na kalle shi daidai, shi ma ni yake kallo. Na amsa da amin, na gode da wannan shaidar kai min. Kallon mamaki ya bi ni da shi domin bai zaton ina jin Hausa ba. Na juya kai gefe har muka isa, ba wanda ya sake magana tsakaninmu. Bayan kammala komai na fito janye da trolley na, ina hanzari ta inda zan soma, sai ga wannan baƙin fatar a gabana ya kai hannu ya amshi trolley ɗina ya gaba, na rufa masa baya. Sai da muka fita airport ɗin sannan ya tsaya muka fuskanci juna, ya sanar min da sunansa Usman tare da abin da ya kawo shi Morocco. Inda na je ya zo wani aiki ne na watanni 9 daga wurin aikinsa, shine ya je umra ya yi sati ɗaya, sannan kuma ya yi min alƙawarin taimako na idan na amince. Take na ba shi yarda har na sanar masa da labari na a taƙaice. Muna shirin shiga tasi zuwa masaukinsa, wani matashi mai mugun kama da ni ya cakumi Usman yana zagi cikin harshen Larabci. Take jama'a suka taru don jin dalilin shi.
Shine saurayin ya nuno ni wai ƙanwarsa ce ya gani tare da shi. Ni kuma na ce ban san shi ba, dan yanzu muka sauka ƙasar daga Saudiyya. Jin muryata ya sa saurayin sakin Usman yana ba shi haƙuri, wai kama na yi da ƙanwarsa Bilkisu ɗiyar ƙanwar abbansa. Jin hakan Usman ya ja shi gefe, ban san me suka tattauna ba, sai gani na yi sun taho inda nake cikin walwala. Motar Arif muka shiga, wato saurayin nan mai kama da ni. Akan hanya yake min tambayoyi ina ba shi amsa, a ƙarshe ya nemi sanin sunan mahaifina, na sanar masa. Gefe ya gyara ya fakin ya tsira min ido har sai da na muzanta. Ganin haka sai ya sanar min sunan da na kira mahaifinsa ne, kuma shine shugaban 'yan kasuwar ƙasar baki ɗaya. Ni da Usman ban san wanda ya fi wani murna da jin hakan ba, saboda ba wani shan wahala na sadu da abin da na zo nema. Na ga gata iya gata a cikin family namu, wanda sai da na bayyana sannan suka san da labarin auren Abu da Dada. Da girmansa suka rufe shi da faɗa har sai da na roƙe su da su yi haƙuri, haka Allah ya tsaro lamarin. Gidan Abu estate guda ne wanda yaransa biyu ke zaune a ciki tare da matarsa da kuma ɗiyoyin dangi. Matar Abu wato uwar gidansa kuma mahaifiyar su Arif ta rasu bai fi da wata 2 ba na bayyana. Sannan ya sanar min dalilinsa na rashin dawowa gare mu, wai tsoron yadda danginsa za su amshi lamarin yake ji, sannan matarsa ba ta da haƙuri, za ta iya aikata komai a kanmu da Dada, shi yasa bai dawo ba, amma yana samun labarin mu ta wurin abokinsa wanda ya hana shi bayyana kansa a gare mu. A nan ne na sanar masa da abin da ya faru da Ruma, ya yi kuka da hawayensa. A ƙarshe da na samu wata ɗaya muka taho wurin Dada inda ya so maida ta ɗakinta, ita kuma ta ce ba ta koma. Duk wanda ake tunanin ya isa da Dada an nemo yau ya roƙe ta amma ta kafe ba ta koma ma'auransa. Shi kuma akan haka ya dawo da ni Morocco, saboda ko ganin hakan zai sa ta amince, amma sai ta koma hawa domin na ƙi. A nan Morocco ƙauna ta ƙullu tsakanina da Usman. Bayan na dawo Saudiyya na kammala karatu na muka yi aure, inda daga Morocco ya ɗauke ni zuwa UK inda yake aiki. Ita kuma Dada ta ci gaba da zama Saudiyya yayin da Abu ya mai da hankali wurin binciken inda Ruma take a cikin Najeriya, amma tsawon shekaru bai yi dacen ganin ta ba. Bayan na haifi Little wacce ta ci sunan Ruma, sai ciwon da ke damun ta Dada na hawan jini ya yi tsanani saboda zaman kaɗaici da kuma tunanin wani hali da Ruma take ciki. Ya taru ya dagula mata lissafi, sannan duk a lokacin ta ji son komawa gida ta roƙi mahaifinta gafara. Ko da ta tuntuɓe ni sai na yi mata wayo akan ta amince komawa ta auren Abu, domin in ta je da aure za su fi ganin ƙimar ta. Aika take ta amince. Bayan ta dawo Morocco ina da tsohon cikin da ta tafi Najeriya bisa rakiyar Abu. Sun amshe ta da hannu biyu amma bata sami malam da mahaifiyarta a raye ba domin tuni sun kwanta dama. Mami ta ja numfashi tana kallon idanun Ruma da ke kulle, ta shafi kanta cikin cewa, "Dota, wannan shine ƙarshen labarin abin da ya faru." To shi Abu Hashim har yanzu yana can Saudiya kenan? Abu Hashim ya rasu shekaru 5 kenan. Allah ya ji kansa da rahama, Ruma da Momi suka ambata cikin jimami. Amin ya rabbi. To Mami, tafiyar da kika yi na tsawon wata 3 duk a Najeriya kika zauna har tsawon lokacin, kuma Little ta ce kin je duba jikin Dada ce. Sannan wannan zuwan ki na farko a ƙasar? Eh, shine zuwa na na farko, kuma Dada ta tuburewa Abu ne akan sai ta dawo mahaifarta ta zauna, in ya so ya rinƙa zuwa ganin ta lokaci zuwa lokaci domin burinta ta shaƙu da danginta, sannan ta ci gaba da neman inda Ruma take. To zuwan nata sai ya sake jefa ta cikin damuwa saboda yadda mutane ke zuwa ganin ta suna ambata ita ce wanda malam ya kora. Gashi nan ta dawo daga yawon duniya da ciwo saboda Dada ba ta sati da cikakkiyar lafiya sai ta kwanta a asibiti. Wannan yasa na taho na ɗauke ta zuwa asibitin Cero ta yi jinya. Bayan ta sami lafiya sosai sai na maida ta Morocco. Amma har yanzu ta ƙi kwantar da hankalinta. A kullum maganar ta ina za ta ga Ruma Sa'u da zancen mahaifanta sun mutu suna fushi da ita, duk kuwa da ta karanta wasiƙar da malam ya rubuta akan ya yafe mata domin shi ma yana da laifi a cikin faruwar lamarin. An tsinto takardun ne bayan ya rasu a cikin littafinsa, sannan mahaifiyarta kunyar ɗiyar fari ya hana ta barin shaida. To wannan ya sa Dada take ganin shi ma takardar malam rubuta suka yi, suka ce shi ya rubuta don hankalinta ya kwanta, saboda a gaskiya zuri'ar Dada na son ta kuma na girmama ta. Ba da za su yi da jama'a ne wanda suke zuwa gaishe ta a ƙarshe su yi ta aibanta ta. Kin ji dalili dan ban son ta zo Najeriya. Allah sarki Dada, Allah ya baki lafiya. Su kuma magulmata, Allah ya shirye su su gane gulma ba hanya mai kyau ba ce. Amin, Momi ta amsa yayin da Mami take amsa wayar Abi, wanda kuma ya yi daidai da sallamar Hamid tare da Labiyo cikin falon.
Cikin sassarfa Labiba ta taho ta rungume Mami tana dariyar jin daɗi. "Oh, amarya har ta soma yawo," Mami ta furta cikin shafa kanta. "Mami, ke na zo gani kuma ina fushi da ke. Me na yi sarkin ƙorafi? Tun da safe kika zo amma ban sani ba. Sai yanzu da Honi ya dawo yake sanar min. To sorry, jin labarin baby Ruma ɗiyar 'yar uwata Ruma ce ya ɗauke min hankali, da fatan kin huce." "I Mami, kuma ni ma na taya ki murna, Allah ya ji ƙan mama Ruma." "Amin baby Ruma. Baby, amin." Baby Ruma ta yi sauran amsa tana gyara kwanciya a jikin Momi. Kallon ta Labiba ta yi a taƙaice, ta saki murmushi tare da matsowa kusa da Mami ta gaishe ta, sannan ta dawo ta gaida Mami. Shi ma Hamid sunkuyawa ya gaisar da su. Idanunsa na kan Ruma wacce ta lumshe nata amma tana hango sa ta ƙasan lashes nata. Fuskanta a ɗaure ta mau, domin kallo ɗaya za ka yi mata ka gano ranta a ɓace yake. To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.